Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mafarkin Ummi, kashi na 24. Cike da isa ta zauna, sannan ta gaida Abba da Umman da kyar. Su kuwa su Rukayya da suke zaune a wajen gaba ɗayansu ko kallo ba su ishe ta ba. Ta nuna mutumin da suka zo da shi tana cewa, "Ummi, wannan shine Musa Tukur, lauya ɗin Daddy ne. Mu gobe za mu wuce UK, don haka zuwa next week idan kin haɗa kuɗin zai zo ya karɓa." Ya ce, "Eh Hajiya, ga abubuwan da zaki bayar nan ta yi min list a nan. Idan kika bayar sai ki sa hannu, ni ma in sa hannu, shikenan." Ya miƙa mata takardar, ta karɓa jikinta a sanyaye, hankalinta gaba ɗaya yana kan Nihila, tana mata kallo na mamaki. Hawayen da ta tara a kurmin idonta ya ƙwace ya ɗigo kan takardar. Abba ya miƙa mata hannu ya ce, "Mu gani." Ta sakar masa takardar kamar wadda ba ta hayyacinta. Ya karɓa ya duba, sannan ya ɗago ya dubi Nihila ya ce, "Yanzu nan gold bar guda ɗaya mai wannan nauyin da plot guda biyu da kuma kuɗi 8 miliyan su ne suka yi saura umman ta gama biyan ki kuɗinki?" A karo na farko ta ji kunya abin da ta aikata, don haka ta kasa bashi amsa, sai kawai ta ɗaga masa kai. Ya ce, "Ok, zan tura miki 8 miliyan ɗin yanzu. Gold ɗin kuma da plot ɗin ki saka a yi valuing ɗinsu, sai ki gaya min kuɗin su in tura miki." Ya dubi Ummi ya ce, "Ko plot ɗin da gold ɗin ba sa nan?" Ta jijjiga kai alamar eh. Ya gyara zama ya zaro wayarsa yana faɗin, "Ina da account number ɗinki ta Zenith, bari an tura miki a nan." Cikin sanyin jiki kuma ta ce, "Am ka bar shi ma Abba. Am dama na zata suna nan ne, shine na zo ko takardun plot ɗin da gold ɗin ne in samu." "No, kada ki damu, ai gara ki karɓi kayanki gaba ɗaya." "An ka bar shi Abba, bara ma kawai mu tafi." Ta dubi lauyan ta ce, "Ka jira ni a waje." Abba ya dube ta ya ce, "Yauwa, na turo miki 8 miliyan ɗin. Please let me know when you receive. Ragowa kuma idan kin ji value ɗin ki turo min message." "Abba, a bar shi, na gode, bara na je mu tafi, yana jira na." Abba ya fito ta ce, "Kin ga, ki turo min value ɗin kin ji, babu wata damuwa. Ba a wasa da kuɗin gado, gara ki karɓi kuɗin ki gaba ɗaya, kin ji? Na gode." Da ya masa sallama ta wuce a kunyace cikin jin nauyi. A karo na farko ta ji kunya abin da ta yi. Duk da wannan bai hana ta farin cikin labarin da ta samu na cewa Abba yana da wasu iyalan a Egypt ba. Ta riga ta san auren Ummi ya zo ƙarshe tunda aka yi mata wannan kishiyar ta wulaƙanci. Ita kuma dama haka take so. Yadda ta haƙura da aurenta to kowa ma ya rasa. Tunda ita aka so a yi mugunta a tunaninta. Abba ya bi ta da kallo na takaici yana jinjina kai. Bayan ta fice ya mai da dubansa ga Ummi ya ce, "Kin gani ko? Ta koya miki asalin son kai. Tun tana ƙarama kika rene ta, kika aura mata ɗanki da kike so, kike tauye shi akan kada ya mata kishiya. Duk da baki san buƙatarsa ta ƙarin auren ba. Amma kin ga a ƙarshe ke ta ɗauko wa lauya saboda tsabar raini. Don ki gane da ke da 'ya'yanki amfanin ku ɗaya ne a wajenta, ku yi mata yadda take so. Idan ba haka ba duk ta nuna muku iyakarku. Ga Usman nan, tun da muka dawo daga Egypt take bin ki ki yafe masa, amma kin ki. Partly saboda ya mata kishiya. Kin haɗa kan 'yan uwansa mata kuna ta ƙulle-ƙulle don ganin kun hana shi ya yi mata kishiya. Ita sakayya da ta yi muku kenan. Idan duniya makaranta ce, a yanzu sai ki ɗauki darasi." Ya miƙe ya fice yana faɗin, "Ina jiran ku a compound, ku fito mu tafi." Bayan ya fice Usman ya matsa gaban ta ya ce, "Ki yi haƙuri Ummi." Dafa kansa kawai ta iya yi, saboda tana tsoron idan ta buɗe baki za ta yi magana hawayen da take tarewa za su ƙwace mata. Haka suka fita, yaran suka raka su har airport, inda suka yi masa sallama suka hau jirgi. Haka Ummi ta zauna shiru a kusa da Abba tana matse hawaye. Shi ko sake kallon ta bai ba saboda takaici. Duk wanda ya wuce ta kusa da su sai ya ce mata Allah ya ji ƙarai. Sauƙin da Usman ya samu a wajen Ummi sai ya bashi nutsuwar fuskantar shirye-shiryen bikinsu da Sumayya. Sannan kuma ya fara gyara gidan da Nihila ta fito don ya saka Sumayyan a nan. Don kafin su Abba su bar Kano iyayen Sumayyan suka sanar da su suna so a bar bikin nan sai nan da sati 6, domin lokacin ne bikin Maryama, sai su haɗe su bikin gaba ɗaya. Cikin kwanciyar hankali suke gudanar da tsare-tsaren bikinsu, kuma suna tsara gidansu yadda suke so. Yana rabuwa da su Ummi a airport ya wuce gidansu Sumayya. Da kyar ya samo kanta ta yadda za ta bi shi ya kai ta ga gidan da za su tare. A haka ma ya san dagewa kawai ta yi, domin tun da aka ɗaura auren su ya kula da yadda take ta nesa nesa da shi. Bayan ya gaida Umma sun yi mata sallama suka jera zuwa wajen motarsa. Tana sanye da baka a baya ta yafa jan mayafi sai kamshi take. Suna tafi cikin nishaɗi suna hira suka isa gidan.
Yana kula da yadda ta shiga damuwa tunda suka nufi unguwar. Yana tsaya a bakin gate kafin a buɗe gate ɗin ta dafa hannunsa wanda yake ajiye a tsakanin kujerar direba da inda take zaune. Cikin matsananciyar damuwa ta ce, "Ba zan shiga ba. Na Allah kada ka shiga da motar, ni ba zan shiga ba, please." Nan da nan idanuwanta suka fara kawo hawaye. Ya kama hannun nata ya riƙe. Ta yi kamar za ta zare, ya riƙe shi sosai yana faɗin, "Kinga, calm down. Me yasa ba za ki shiga ba?" Da ni mai gadi ya buɗe musu gate, har ya koma ya zauna yana jiran su shigo. "Ni dai ba zan shiga ba. Ko ma ka shigar da motar nan ba zan fita ba. Ai ba anan ka ce za mu zauna ba. Me yasa za ka kawo ni nan?" Ya tuƙa motar ya shige da ita a daidai lokacin da hawayenta suka ƙwace. Yana yin fakin ya mai da hankalinsa kanta, ya ɗaga haɓarta yana kallon fuskarta. "Ya isa, in dai Nihila ce ba kya son gani ba ta nan. Ba za ki ganta ba insha Allah." "Na ji, amma dai ba zan shigar mata gida ba. Mu tafi kawai ka mai da ni gidanmu." "Ki yi haƙuri mu shiga, zan miki bayani." Haka har ya gaji da surutunsa ta ƙin motsawa. Ya ce, "Bari ki ga in fito in ɗauke ki gaba ɗayanki in shigar da ki. In dai kukan Sumayya ne, I can handle it." Ya buɗe ƙofar mota ya fito yana dariya. Ya zagayo ta wajen ƙofar ya buɗe, ya kamar zai ɗauke ta. Ta dafa kafaɗarsa. "Ka bari dan Allah, ka ga mai gadi yana kallon mu." "To ki zo mu shiga." Ta zuro ƙafa ta fito tana goge hawayenta tana faɗin, "Wannan bai dace ba. Kaga bai kamata na shigar mata gida ba, bata nan. Don ko ni aka yi wa haka ba zan ji daɗi ba. Wallahi babu kyau." Haka ta shiga a ɗarare. Ta zauna akan kujerar zaman mutum ɗaya kamar wadda ta zauna akan ƙaya. Ya janyo ƙaramin tebur ya zauna a gabanta yana dariya. "Wanne kike so? Na lashe hawayen ko kuma in goge miki su da tissue?" Ta fizge tissue ɗin daga hannunsa tana zumbura baki ta goge hawayen cikin sauri. Ya yi dariya ya ce, "Good girl." Sai da ta ɗan samu nutsuwa sannan ya ce, "Mun rabu da Nihila last week. Idan kika kalli gidan ma za ki ga alama an fara aiki. Za a gyara miki ne." Da na ta buɗe baki tana mamaki. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me taimaka? Me yasa ka sake ta? Saboda ka aure ni? Gaskiya baka ya isa." Nan ya bata labarin yadda suka yi da Nihila, kuma ya tabbatar mata cewa ba zai sake dawo da Nihila ba. Ba don haushin abin da ta yi masa ba, sai don haushin abin da ta yi wa Ummi na ƙasƙanci. Da ke ta ɗan sake, sai dai ta ƙi ta bashi haɗin kai ta nuna inda take son a gyara mata a gida. Haka ya gaji ya ɗauke ta suka fice. Sai da suka tsaya a restaurant cin abinci sannan ya samu ta saurare shi. Dan kafin su baro Abuja ya raba kwana ya sanar da ita kowace kwana 2 zai dinga yi mata, kuma a gidan Ummi zai fara kwana. Da haka ma suna isowa Kano suka wuce gidan Abba na Nasarawa GRA, inda a nan ne Ummin za ta zauna. Ya tsara haka ne saboda su mama sun riga sun tare, don haka sun gama gyara gidansa har sun huta. Ya tako Ummi yanzu ta dawo, sannan kuma ga damuwa, don haka ya kwana 2 a wajenta. Zuwa lokacin ta ɗan samu nutsuwa. Adnan ne ya ɗauko su daga airport a ɗaya daga cikin motocin Abban wanda aka riga aka kawo nan Kano. Tun da aka tsaida motar a bakin gate ya fara jin jikinsa babu daɗi. Ba lafiya ce ba shi da ita ba, amma dai baya jin daɗi. Haka suka ƙarasa cikin gidan. Adnan ya yi fakin motar ya taya su shigar da kayansu. Gidan ya yi matuƙar kyau, ga sababbin furniture wanda aka zuba a ko'ina banda ɗakin Umma. Domin kulle ɗakin ta tai ta ce ba ta buƙatar wani gyara. Kuma ta ƙi ta taya shi zaɓen furniture ɗin. Don haka ya ƙyale ta ya gyara ragowar gidan. Har zai zauna a falon sai kuma kansa ya fara juyawa. Ya ga kamar gidan ya masa duhu. Ya dubi Adnan ya ce, "Adnan, gaba ɗaya windows ɗin falon nan a buɗe suke kuwa?" "Eh Abba, ga su nan duka a buɗe suke. Ko rufewa za a yi?" "No, it's okay." Ya amsa ya janye sama, ya nufi ɗakinsa cikin gaggawa, yayin da ita ma Umman ta haye sama ta shige nata ɗakin. Yana shiga nashi ɗakin ya ji kamar ana shaƙe shi, don da kyar yake tura numfashi. Ba shiri ya fice daga ɗakin ya dawo falon ƙasa, inda ya samu Adnan yana zaune a falon. Ya dube shi ya ce, "Ba ni makullin motar, Adnan." Ya miƙa masa makullin mota yana yi masa a dawo lafiya. Da sauri ya karɓa yana faɗin, "Kada ka tafi, ka zauna har sai na dawo ko kuma Abdallah ya iso. Yana hanya a mota ya taho." "To Abba, a dawo lafiya." Ya kusa bakin gate, Siraliya da wasu daga cikin mutanen gidansa suka shigo. A tsaitsaye ya tsaya suka gaisa sannan ya fice da hanzari. Ga mamakinsa yana fita daga kamfan ɗin gidan ya koma daidai, kamar ba shi ne yake kokawa da numfashinsa ba mintuna kaɗan da suka wuce. Kai tsaye gidansu ya wuce, duk da dai iyayensa gaba ɗaya sun rasu, amma akwai ‘yan uwansa da dama da suke zaune a gidan. Da yake babban gida ne, Kuma sai ya kasance a lokacin iyayensa na da rai, da wani baƙo da ya zo daga Yalwa nan yake sauka. Bayan sun gaggaisa da mutanen, ya shiga gidan yayansa Umar, wato baban Adnan. A nan ya ci abincin rana ya huta, sannan daga baya ya fito ya kama hanya. Ya san gidan Ummi ya kamata ya koma, amma gaskiya baya jin zai iya daurewa, da haka ya miƙe kama hanyar gidan mama. Har ya kusa zuwa kuma sai ya fasa, ya karkato kan mota ya sake kama hanyar gidan Umma. Baya so ya fara rashin adalci a tsakaninsu, don ba haka ne tsarinsa ba. Da ƙyar ya wuce, idonsa har rufewa yake. Yana shiga ya tarar da Rakiya a falo, wadda cousin ɗin Ummi ce, tana ta faman goge-goge. Bayan amsa sannu da zuwanta, ya wuce kai tsaye ɗakin Umma. Ya tura ƙofar ya shiga da sallama. Da kyar ta amsa sallamarsa, ta kalle shi sau ɗaya ta ɗauke kai. Abdallah bai iso ba? Mm, ta ba shi amsa a cunkushe. To ni bari na fita, in ya shigo ma yi waya. Na ga yanzu ka dawo. Eh, zan sake dawowa. Ya ba ta amsa ya fice ya rufe mata ƙofa ba tare da ya sake sauraron ta ba. Ta taɓe baki ta share ƙwalla. Dama bata sa rai zai mata adalci da ita da waccan ba. Gashi daga dawowarsa garin ya fice ya batta, ya tafi wajen matarsa. Kuma shine yana dawowa ya sake kama hanya ya koma. Lallai ta san tana da aiki ba ɗan kaɗan ba. Yana ficewa ya wuce gidan mama don ya gaji da yawo kuma so yake ya huta. Cikin murna ta tare shi ita da yara suna yi masa barka da hanya. Dan ya samu ya huta har zuwa lokacin sallar magariba. Tare suka yi alaula da Suleiman, Ahmad da Yusuf suka shirya za su fice masallaci. Ya samu mama a ɗakin ta ya ce, mun tafi masallaci, ki yi abincin dare da ni, a nan zan kwana. Da mamaki ta kalle shi ta ce, a nan za ka kwana kuma? Haba dai, Umman bata zo ba ne? Ta zo, amma a nan zan kwana, don haka a samar min abincin dare. Ya ba ta amsa yana tsatsare ta da ido. To a dawo lafiya. Ya amsa sannan ya fice suka tafi masallaci. Dole ta shiga kicin bayan sallar magariba ta tanadar masa abinci. Bayan ya ci abincin kuma tana ji tana gani nemi waje ya kwanta a ɗakinsa. Bai ma ba ta fuska ba balle ta samu bakin tambaya. Ita dai ta riga ta yi niyyar ko ya neme ta ba za ta je ba, sai kuma ta ci sa'a bai neme ta ba. Sai wajen ƙarfe 9 na dare ya tabbatar ba zai iya koma gidan Ummi ba, balle har ya kwana. Da haka dole ya ɗauki waya ya kira Abdallah ya sanar da shi a rufe gida, shi a nan zai kwana. Suna zaune a falon ita da Rakiya suna kallon TV suna hira jefi-jefi. Abdallah ya fito daga ɗakinsa da ke nan falon ƙasa ya ce, Ummi ina makullin gidan, zan je in rufe ƙofa. Yana ɗakina kan bedside drawer. Ta ba shi amsa a taƙaice. Har ya juya zai hau sama ta ce, kuma idan ka rufe abban naka idan ya dawo ta ina zai shigo? Ya tsaya ya juyo yana ba ta amsa. Ai shi ya ce na rufe, ya ce ba a nan zai kwana ba. To a ina zai kwana? Ta tambaya a fusace kamar shi ne abban. Ni ma ban sani ba, haka dai ya ce min ba a nan zai kwana ba. Ya haye sama ya bar su. Ta juya ta dubi Rakiya cike da ɓacin rai ta ce, kin gani ko? Tun kan aje ko ina har ya fara satar kwana. Ni dama na san ba zai taɓa min adalci ba. Shi yasa na so ya banna Abuja ne zama na. Cike da kula Rakiya ta ce, maza kenan. Idan kin gane kansa to wata macen bata gifta ba. Amma yana haɗa ki da wata sai ya kasa adalci. Sai ka yi shiru, Ummi tana cika tana batsewa. Jima kaɗan Rakiya ta ce, sai dai kuma wataƙila shi so yake fara rabon kwanan ta can. To idan ya san haka ne me yasa zai ce min ta nan zai fara? Ai ba roƙa ne ba ko? Eh to, gaskiya da matsala tunda har ya ce ta nan zai fara kuma ya tafi can ya fara. Rashin adalci ne kawai ya motsa. Haka suka ci gaba da tattaunawa, Rakiya tana ba ta haƙuri. Shi ma Abdullah haka ya kwana da damuwa domin Abban ya gaya masa a gidan Ummi zai kwana. Ko da yake ya san zai yi wahala Abban ya iya adalci ganin irin kulawan da Abban yake samu a gidan mama. Haka ya kwana cikin damuwa abin da aka yi wa ummansa na rashin adalci. Kwana yana sallah yana addu'a tunda dama shi ɗin ma abocin tsayuwar dare ne. Don haka da karsashin shi ya tashi, ya kula da yadda mama take ta share shi kamar wanda ya mata laifi. Haka ya banza da ita suka karya shi da yara, sannan ya fice ya nufi gidan Ummi. Da karsashinsa ya tunkaro gidan, sai dai abin da ya faru jiya shine ya sake faruwa. Haka ya a tsatsaye ya fice. Don ko gaisuwar kirki bisi da Ummi ba, ya ce mata ya fita. Kafin ta yi wani ƙorafi ya fice. Duk abin nan da ake Abdallah yana kallo, sai dai ya kasa yi wa Abban magana. Fatansa kawai Abban ya daina wannan rashin adalcin da ya faro kafin tsakiyar Januwari. Idan ba haka ba dole ya masa magana kafin ya wuce Legas, inda ya samu aiki. Haka suka cinye sati a cikin wannan hali. Ummi tana cikin matsananciyar damuwa, yayin da ita ma mama take cikin tata damuwa.
Dan Abba ya ƙi gaya mata dalilin da yasa baya zuwa ya kwana a gidan Ummi kamar yadda aka tsara. Sai tursasawa da yake tana masa girki kullum, ko da ko ba ita ce da girkin ba. Ranar Asabar su Usman za su zo Kano ɗin su yi weekend kamar yadda suka yi alkawari. Don haka ranar Juma'a da yamma ta ɗauki mota suka tafi cefane da shopping ita da Rakiya. Dab da magariba suka fito daga Sufi Mart. Sun shiga mota sun zauna kuma zuciyarta ta raya mata wani abu. Wannan zaman na rashin adalci fa bai kamata ta yarda da shi ba, tunda ba zaman kanta ta dawo yi Kano ba. Sai ka ce wadda aka tsikara ta juya kan mota ta nufi gidan mama, tunda dama ta riga ta san gidan tun lokacin da ana saka 'yan haya. Mai aikin maman ce ta buɗe musu ƙofa, sannan ta yi musu sannu da zuwa. Ta nuna musu wajen zama, suka zauna akan kujerar zaman mutum uku, sannan ta shige kicin. A nan Ummi ta samu ta ƙare falon kallo yayin da daddaɗan ƙamshin abincin daren da mama take dafa ya addabi hancinsu. Ta fito daga kicin tana sanye da riga atamfa, kanta babu ɗan kwali. Mai aikinta tana biye da ita ɗauke da tire da lemo da ruwa a ciki. Kallo ɗaya ta yi mata ta gane ta, don ta sha ganin hotunanta a wayan Abba. A'a, maraba da Ummi, sannun ku da zuwa, ta faɗa cikin walwala yayin da ta ƙarasa ta zauna akan kujerar zaman mutum ɗaya. Ba shi muka zo yi ba, ta amsa a tsiwace cikin murtuke fuska tana ɗaga mata hannu. Ta yi murmushi ta ce, me kuka zo yi to? Ta nuna ta da yatsa tana cewa zuwa ne na ja miki kunne. Hawainiya ki ta kiyayi ramata. Idan ma wani abu kika yi wa mijina kika hana shi kwana a gidana, to ki sani ba zai yi tasiri ba. Don wannan mataccen auren ma da kike takama da shi, kwanan nan zan murɗe masa wuya, na yada ƙwallon mangwaro in huta da ƙuda. Gara ma ki fara haɗa kayanki. Ta sake yin dariya ta ce, mijina wai kike magana? To ai ko yanzu aka tashi wasan an kai ki ƙasa. Tun daga mijin nan na saka shi a ɗaki ya kasa fita. Aure kuma da kike shirin murɗewa wuya, sai dai ko a yi mutuwar kasko. Tunda na san ko a Indian film baki taɓa ganin inda actor ya mutu ba. Ta miƙe a fusace yayin da ita ma Rakiya ta bi bayanta ta miƙe. Ta nuna mata yatsa tana huci. Wallahi kin yi kaɗan na haɗa miji da ke. Kuma za. Turo ƙofar ɗakin da aka ita ce ta ja hankalinsu gaba ɗaya. Abba ya fito yana sanye da jallabiya, kansa babu hula, yana danna waya. Ya kalle su da mamaki, sannan ya maida dubansa ga Ummi wadda take tsaye. Ya dubi mama ya ce, a'a, ke da yayarki ne ashe. Ta kalle shi ta yi tsaki. Ai sai ka ce min dama ba don kai adalci ka ƙara auren ba. Ka yi ne don ka ci mutunci na. Tun daga shi ka watsa da ni a gidanka ka to wajen wata karuwa kana. Kar ki ƙara ce mata karuwa. Matata ce kamar yadda kike matata. Kada ki tayar min da hankali don ba zan ɗauka ba. Ki zauna mai magana, idan kuma ba za ki zauna ba to ki koma gidan, zan zo in same ki. Kafin ta bashi amsa Sarayya ta turo ƙofa ta shigo da sallama, ‘yan uwanta suna biye da ita, banda Khalil, wanda suka bari a Egypt saboda karatunsa. Da fara'a ya amsa sallama su. Suna ƙara sa Sarayya ta faɗa jikinsa ta sumbaci kumatunsa, haka sauran yaran su ma. Sannan suka yi mamansu ma haka. Kallon da Ummi ta yi musu ya sa jikinsu ya sanyi, suka kasa gaishe ta. Da ido mama ta yi musu alama su shige ciki. Don haka suka wuce kicin hannunsa da ledojinsa har store. Sarayya tana cewa, Abuya, na siyo maka cashew nut. Yawa Sarayati, shukran. Mai amsa, suka ƙarasa shigewa. Cike da takaici Ummi ta ce, idan dai akwai haƙƙina a ciki wallahi ba zan yafe ba, kuma wallahi dole in ɗauki mataki. Ta fice a fusace, Rakiya ta rufa mata baya cike da damuwa. Allah ne ya kai su gida lafiya saboda yadda take tuƙin zuciyarta na tafasa. Ta kasa yi wa Rukayya magana kuma hawaye da tare a idanunta take so ta fitar yaƙi fitowa. Suna shiga gidan suka tarar da Abdullahi a falo, shi ma shigowarsa kenan daga masallaci sallar magariba. Sanda zuwa Ummi. Sai bayan ya faɗa sannan ya kula da yanayinta. Ta wuce ta zauna jagwab akan kujerar zaman mutum uku tana fitar da huci saboda yadda tururi yake fita daga zuciyarta. Me ya faru Ummi? Ko ba ki da lafiya ne? Kafin ta bashi amsa Rakiya ta ce, gaskiya abin ku baya kyautawa. Ya zo ya bata anan yana can wajen amaryarsa yana hutawa. Kuma mun je can, amma ba kunya babu tsoron Allah yake cewa wai kada umman ta tayar masa da hankali. Amma shi ya tayar mata da nata hankalin, ya tafiyarsa saboda tsabar wulakanci. Haba, wannan ai ba yi bane. Kun je gidan ne? Eh, daga can muke. Mun je ne ko za mu samu mu ji dalilin da yasa ya kasa zuwa, amma sai cewa kawai wai kada ta tayar masa da hankali. Wannan ai cin mutunci ne. Suka yi shiru kowa da abin da ke ransa. Shi ma Abdallah tasa damuwa ta ƙaru. Ya ce gobe su Usman za su zo. Idan suka zo sai ya masa magana ko kuma mu je mu gaya Baba Umaru. Idan aurenta ne baya yi sai ya gaya mana. Amma ya za a iya kawo ta nan ya ajiye ta ya wuce wajen matarsa? Tunda ni ma ai ina kallon sa.
Suka sake yin shiru. Jama'a kaɗan Rakiya ta ce, gaskiya koma menene wannan da sa hannun wannan matar tasa. Tunda ai ta gaya mana ta isa da shi ne, shi yasa ta sa mijinta a ɗaki ta hana shi fita. Kuma muna tsaye fito daga ɗakin har yana cewa kada a dame shi. Wannan mata fitinanniya ce wallahi, sai an tashi tsaye. Ummi ta share hawayen da ya taru a kwarmin idonta, ta ce, wallahi ni dama na san babu yadda za a iya ƙara aure for 20 years bai gaya min ba. Wallahi sai dai idan wani abu ta yi masa, kuma sai na yi maganinsu daga shi har ita. Ta tashi ta wuce sama ta basa a nan. Daɗina da gobe saurin zuwa. Wannan shine asalin mugunta fitsarin faƙo. Au, wai Ummi har kin manta? Kin manta abin da kika yi wa gidan da hannunki? To ma ji magani. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum.